Sunana Fatima Abdullahi.
To, wane role kika fito a cikin wannan fim na Hamza, Gidan Hamza?
Barira.
Kamar me za ki iya bayyana dangane da labarin wannan fim ɗin, musamman ma role ɗin da kike takawa?
To ni dai gaskiya role ɗin nan ya ban mamaki kuma dai kawai dai mamaki zan ce ko. Ya kuma burge ni.
To ya za ki kwatanta wannan role ɗin da kike yi a yanzu da kuma shauran role ɗin da kike yi a fina-finan baya?
Na ji daɗi, na ji daɗi saboda ina burin dama a ban irin role ɗin nan ba a ban ba, kuma insha Allahu masu kallo za su ba ku mamaki.
To wane irin role ne da kika ji daɗinsa kuma wace rawa kike takawa a cikin role ɗin?
Role ɗin da na ji daɗinsa shine kaga dai Hamza mutumin kirki ne, ina fitowa kamar ina neman taimako, ashe son shi nake yi, so nake yi in aure shi.
To wannan a baya baki taɓa yin role makamancin irin haka ba?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Duk da dai ina jin haushin Hamzan saboda a sanadin shi na rasa mijina da nake so.
To misali akwai kamar irin halaye da kuke fitowa da shi a cikin fina-finai, wasu na kallon kamar a zahiri haka halayen ku suke. Ya abin yake?
A'a, a'a, a zahiri ba haka halina yake ba.
Na'am. Wato halin da kike yi a fim daban kuma halinki na rayuwa daban.
Eh, ai ba za a baka ba lalle ba ne ya zamanto halin da kake yi kawai shi wannan an baka ne ka kamanta ka nuna ma duniya, amma ba wai halinka ba ne ba.
To misali akwai wani albishir da kike wa masu kallo musamman ga masoyanki akan irin wannan role ɗin da kika taka a wannan fim na Gidan Hamza?
Su baza kunne, su baza ido, su ga abin da za a yi da ni da Habiba, don na san tana nan ita ma ta ƙulla tana jira na.